أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A al'umma wannan gida masu albarka, da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Muna gaisuwa zuwa ga dukkanin ilahirin mentors na ƙasar Hausa masu ba da gudumawa, masu gabatar da lakcoci da updates don ganin an gudu tare an tsira tare. To Allah ya saka muku da alkhairi. Cikin yardar Allah na fitar da updates akan grace period extension da aka yi. To gaskiya na ƙara duba abubuwan sosai da sosai. To shine na ƙara stressing kaina in ƙara fitar muku da full details ɗin, don jiyan kuka gani paragraph ɗaya ne kawai abin da na fitar, wanda shine headline ɗin ma a taƙaice. To don gaskiya full details ɗin, although I tried to summarize it yesterday, amma full details ɗin akwai question and answer, musamman question da ɗan baiwa yake son ya ji ansoshinsa. Sun yi ƙoƙari gurin elaborating nashi a gurin ɗin. To Allah ya datar da mu, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuka ga title ɗin, grace period extension extended, great period, grace period deadline extended to February 28, 2025. A farko mutum zai tambaya, shin me ma grace period ɗin? To grace period ana nufin wata wa'adi ne wanda aka bayar na alfarma don ka samu ka kammala abin da ake buƙatan ka kammala. In ba haka ba, to za ka yi fuskanci turjiya nan gaba. To an ƙara baka wa'adi, tunda an baka wa'adi baka yi ba, sai aka sake baka wani wa'adi don ka samu ka yi. Wannan shine karatun da muka shigar jiya, muka fahimtar da mutane extension da aka yi, inda suke cewa, "As part of our ongoing commitment to ensure inclusivity and fairness across the Pi Network, we are extending the grace period deadline from January 31st, 2025 to February 28, 2025. This change provides additional time for pioneers to complete KYC verification and migrate and mainnet migration, helping more members secure their Pi and contribute to the growing ecosystem." Wannan shine abin da muka gabatar jiya. To, a bisa al'adarmu na da, musamman aka fitar da abu direct daga dashboard na Pi mining application, mukan zo mu fassara shi ɗaya bayan ɗaya. To shine za mu sake aro wannan ɗabi'an na bayan. Don gaskiya cikune ya ɗan yawa ne, babu time commitment ya yi yawa, attending questions na mutane da solve matsaloli da sauransu. To Allah ya datar da mu, amma wannan sanarwan yana da matuƙar mahimmanci, don jiya kuka duba gurguje ma na kawo shi. Note that the grace period is independent of open network timing. Ku sani cewa fa shi wannan grace period, lokacin alfarma, shi fa da zaman shi daban daga lokacin da aka ƙiyasta tafiya open network ɗin. It is possible for open network to launch before or after the grace period end. Jiya ba mun karanta wannan. Yana iya yiwuwa a yi launching Pi a wannan tsakanin wannan kwana 28 za ka ƙara. Yana iya yiwuwa kuma a sai bayan kwana 28 ɗin. Kun ga dai har yanzu muna cikin wannan kwana 60 da ake harsashe da wani abu, wanda wata ƙaulin ma bai kai ba kwata-kwata, kwana 40 da wani abu kenan za a ce. In dai an ɗauki 14 March. And the grace period rules will remain the same regardless. Sannan kuma ku sani ƙa'idodin grace period ɗin har a yanzu fa daidai yake, babu sauyi. Mu je gaba, muka je gaba za ku ƙara fahimtar menene ƙa'idan. Due to the high sensitivity and severe consequences of the grace period deadline. Duba izuwa ga girman masail, matsalan da za a fuskanta dangane da abin da aka shigar ma server. An riga da an yi programming nata, lokaci kaza ga aikin da zaki. To yanzu abin da core team suke yi, to lokacin ya kusa fa, kuma ga mu da mutane a ƙasa, ga matsaloli, kai bari mu ƙara. Saboda wannan na'ura ita dama bata san tausayi, bata san komai ba sai umarni. To in lokaci ya yi executing, in ta yi executing fa babu maganan dawowa baya. To bari mu ƙara, bari mu sauri. To kaman haka ne.
Abin da yake faruwa shine suka ce, "Due to the high sensitivity and severe consequences of the grace period deadline, we want to be as allowing as possible for more pioneers to have the opportunities to secure their Pi by extending this grace period deadline to February 28, 2025." To, duba ga kasancewar turjiyan da za a fuskanta matuƙar wannan lokacin ya ƙure, mutum bai je ya yi lokacin alfarma ya ƙure, mutum bai je ya yi abin da ya dace na KYC ya samu a mishi migration ba. Muna so mu ƙara ba da wasu ƙofa, wata dama ga pioneer su sake samun damar mallakar account ɗinsu, ma'ana su yi securing account ɗinsu, su kammala abin da ya dace ta hanyar daɗa ƙara wannan lokaci har izuwa ga 28 ga watan biyu. Kamar yadda muka san, February gajeren wata ne dama, ina ga da 9 ne ma ko da 8 ɗin ne ma watan ɗin. This decision reflects our dedication to making Pi Network accessible and equitable for everyone. Wannan shawarin ya zo zai kasance nuni zuwa ga yadda muke da buƙata Pi Network ya kasance abu wanda samamme ne ga mutane, wato abu mafi kusa, ya zamanto abu mai kusa wanda yake kusa da mutane, mutane za su iya samun sa, ba abun da zai ma mutum wahala ba ne wurin samu, and equitable, ya zamanto kuma akwai wannan equal distribution akan kowa, mutane ana ta ba su dama na wallahi ana raba kuɗi kyauta yanzu. Mun sha gaya muku wannan magana, yanzun ne ake raba kuɗin kyauta. Ka yi ƙoƙari, mutanen nan sun san asaran da za a yi ne fa kuka ga suke ta ƙara wannan lokaci. In kai baka san asaran da za ka yi ba, su sun san asaran da za ka yi, suke ta ƙara lokaci har da je ƙadamin da kai baka da uzuri ne ka bada baya maka tabaibayi, baka da uzuri ne ka ce an kwashe maka, an juyar maka da coin. Dan sanin zafin da za ka ji ne fa suka fitar da tsarin duk abin da ka yi bayan wata 6 kafin migration ban da shi, don sun san abin da za su yi nan gaba. Ha, Allah ya datar da mu, Allah ya sa dai mutanen mu na fahimtar me yake shirin zuwa. Aligning with and pushing forward our broader mission to prepare for open mainnet in first quarter 2025. Sannan kuma haka yana bayuwa ne zuwa ga burinmu da shirye-shiryen da muke yi don ƙaddamar da open network ɗinmu a ɓariya ta farko a wannan shekara ta 2025, wato first quarter kenan. Kamar yadda muka sha muku bayani, quarter a shekara, shekara tana ɗauke da quarter guda huɗu: first, second, third and fourth. Kowace quarter tana ɗauke da wata 3. Shekara muna da wata 12. In ka raba uku so huɗu, in ka ce uku so huɗu, uku so biyu muna da shida, so uku tara, so huɗu muna da 12. Kun ga first, second and third and fourth quarter kenan. To yanzu Pi suna ta jaddada maganar open network a mene? Tsakanin January, February, March. January dai alhamdulillah yau dai mun zo ƙarshen ta, an cinye ta. To wanda suke jaddada cewa zai iya yiwuwa a cikin February, zai iya yiwuwa bayan February, amma ku sani bai wuce first quarter ba. Allah ya tabbatar mana. What does this extension means? Menene wannan ƙari ɗin yake nufi? To an zo gurin. Suna ƙara tarifantar maka da menene dalilin wannan ƙari. Wallahi Pi suna ta ma mutane uzuri. Suna ta ma mutane uzuri. Ku ɗauki uzurin da ake muku, ‘yan uwa. Allah ya datar da mu. What does this extension means? Menene wannan daɗi da ake ta yi yake nufi? Submit your KYC application and complete your mainnet checklist to migrate to mainnet by February 28, 2025. Suka ce wannan daɗin yana nufin ka gabatar da dukkan wasu Abubuwan da ake buƙata application ɗinka gurin ganin ka cike mainnet checklist, an samu an maka migration kafin wannan wata, watan biyu, 28 ga watan biyu a miladiya 2025. Shine wani ɗan uwa jiya, shekaran jiya, yake gaya mun cewa shi akwai abin da ya faru da shi, da ba dan da shi wannan abin ya faru ba, kai dai ce wannan ba haka ba ne. Kun gane? Daga misalin safiya an zo an same shi, ya ma mutum KYC, ya yi submitting komai da komai. Can zuwa yamma ya dawo masa ya ce ga sha mishi migration, har ya turo min screenshot, ga coin ɗin an tura mishi. A rana kai KYC, a rana aka mishi migration. Na ce maka ai tun a baya mun ce muku Pi Network an ga dama ma mutanen kaf ecosystem ɗin migration da musu. Akwai abin da ake kiran security of the network. They are securing the network. So nawa Dr. Nicholas ya sha farta wannan maganan, ko a updates ma mun sha karantawa. To yadda suke securing network ɗin, shi yasa ko daga lokacin da aka fara mining Pi Network, ka fara mining ba baka KYC ba, dan uwa, ci gaba da mining, ka yi hankuri, za baka. Dukka wallahi securing network ɗin suke. Ga abu a fili, mutane sun kasa fahimta. Pi nawa aka yi mining, Pi nawa ne yake karkame, Pi nawa ne yake hannun mutane. Kun gani wanne ne yake circulating yanzu haka? Saboda haka Allah ya datar da mu, ya ba mu sa'a. The grace period rules remain unchanged. Mu mayar da hankali a wannan wuri sosai. Ƙa'idodin grace period ɗin ba a canja su ba. If you fail to complete KYC or mainnet migration within the grace period, har idan ka kasa ko baka yi KYC ko kuma ka yi mainnet migration ba har wannan wa'adin da aka ƙara ta kwana 28 ya ƙare, mana wata ɗaya, you risk forfeiting most of your mobile balance. Ku fahimta, yawanci wasu mentors za ku ji suna ce za a ƙona maka account. Babu wani abu kamar burning mechanism a harka na Pi Network. Gaskiya, ko da yake ilimi da faɗi yake, ni dai ban gani ba, amma ban san ko da wanda ya gani sai tayar da mu. Kun ga, alhamdulillah, mun ƙaru. Babu wani abu kamar burning mechanism a Pi Network. Ku fahimci wannan, is very important. Ba wai da kwashe gabaki ɗaya abin da yake balance ɗinka ba ne. Ku ji maganan ɗin. You risk forfeiting most of your mobile balance. Kana cikin hatsari mai tsanani don asaran mafi yawancin balance ɗinka, except for Pi mined in the rolling 6 months before migration. Sai dai Pi ɗin da ka yi na wata 6 ka yi mining kafin aka maka migration. Kun gane? It means kai tsohon pioneer, irin wayannan pioneer waɗanda da na duba summary na 2024, na ga wani gabaki ɗaya dangwala Pi, taba Pi da ya yi so 16 ne, wani kuma so takwas, wani so 12. Kai, akwai wanda na gani wallahi zero ne. 2024 kaf bai taɓa Pi ba. Duk dare ya ce mun wallahi akasarin, sorry, matsalan da aka samu ta waya ce da bai da. Ce to, Allah sarki. To alhamdulillah, wanda ake da shi sai a lallaba. Kun gane? Amma zero zero, I was so shocked. To irin wa'annan, ku sani fa, wancan balance ɗinsu ba shi a lissafi ya tashi. Rolling 6 months wannan dama bai yi mining ba. To irin su ne za su tashi su ga zero a account ɗinsu. Allah ya kare mu. Ku fahimta, aka shi ba wai ƙona account ba ne za a yi, juyar da coin ɗinka ne, akasarinsa, mafi yawancin coin ɗinka ya koma server. Kowa ya san abin da ake kira halving mechanism akan ecosystem na Pi. Duk wata ana ƙara tsuge ta ne, duk wata ana ƙara rage ta ne. To abin da ka samu a baya da yawa su ne za a juyar. Daga lokacin da za a maka migration zuwa wata 6 baya, kwana 180 kenan ko, if I'm not mistaken, 90 90 so biyu, 180 kenan. To.
Pi da kai mining kwa daga ranar da aka maka migration zuwa kwana 180 baya shine za a tura maka. Sauran ɗin za a juyar da shi ya koma kan server. Idan kuma wannan lokacin da kai mining shekara 3 baya, ka yi mining 2024, da ka zo January, February, March, April, May, June, sai ka bar mining. Grace period an fara shi daga July ne. Kun gane? Daga July ne. To sai zai zamanto July, August, June, July, August. To kana mining. Kun gane? Wa'annan abin da ka ɗan yi ko kuma ka tsaya baka fara mining ɗin ba, baka ci gaba da mining ba daga watan 5 wancan shekara, to ka san ga baki ɗaya wannan har zuwa yanzu baka mining, to baka da komai, baka da komai a nan. Dama wancan tana under risk, za a juyar da shi, kaga ka koma zero kenan. Kun gane lissafin? Amma daga lokacin da ka dawo da account ɗinka, ka fara mining, ka fara mining har zuwa yanzu, ka zo unfortunately baka samu ka meeting condition da ake buƙata maka migration ban, an tashi kwasar maka balance abun da kai daga lokacin da za a iya tura maka Pi ɗinka, da yi lissafin wata 6 a bar maka wannan, ko da dubu nawa ne a baya can, shi wannan da juyar da shi. Allah ya kare mu, Allah ya taimake mu, ya tsare mana dukiyarmu zahiri da baɗini. Why extend the grace period? Me dalilin da yasa? Suna tambaya, suna ba da ansa. Why extend the grace period? Me dalilin da yasa aka ƙara wannan wa'adin ɗin, aka yi daɗin sa? This additional month is designed to support pioneers who may still need more time to complete their KYC or migration steps. Wannan dai ƙara ba ma pioneers, mahaƙa, dama waƴanda suke da buƙatan daɗin lokaci domin su samu su gama KYC da migration ɗinsu. Wani Pi sun ma mutane uzuri har ga Allah. Wani tafiya ta kama shi, ‘yan uwan da dai musu KYC ba su a kusa, kaza da kaza da kaza da kaza. Ina da wani ƙanina a kan gari da mahaifina, daga nan na gama KYC, na gama komai da komai, face tracking ne wannan liveness na ƙarshe na KYC kafin ka yi submitting, 1,000 da ƙyar gayan ma ya ce 4,000 ne kowane mutum ɗaya. Abin da nake ma mutane kyauta a nan da waya na da data na. Amma sanda na biya dubu suka biya 1,000 a can da hankuri 1,000n kawai ya riƙe wayan ɗin ya ɗauke su, don wayan hannunsu ya kasa, ya ƙi, ya carke, forum ce, ina ga version 9 ne mako, ta ƙi ta ba da haɗin kai. Na gama komai na process na KYC, ya ɗauke su face tracking, ya yi submitting, sanda muka biya sun yi insisting sai 4,000. Ɗan uwa, ka san me yake hannunka, wallahi tallahi, wallahi ka san me yake hannunka. Allah ya datar da mu. It also reflects our commitment to inclusivity and accessibility, allowing the global Pi community, sorry, across the global Pi community. Hakan kuma yana daɗe zuwa ga gamayyar, wato a shigo da mutane, ba wai don ɗan uwa ya samu matsala KYC kawai mun sa lokaci Allah Allah muke yi ya ƙure don ya samu ya asara. A'a, kun ga ba inclusivity kenan. Daɗa shigo da mutane da accessibility, daɗa ba mu mutane dama across the global Pi community, zuwa ga community na Pi baki ɗaya. This extension, like the previous extensions, wannan ƙari kamar sauran na baya da suka wuce, helps in the following ways, yana zai taimaka zuwa ga hanyoyi mabambanta. Inclusivity and fairness, shigowa, daɗa shigowar mutane da kuma adalci, fairness ga pioneers. Wallahi ba wanda zai zo ya ce Pi ba su masa adalci ba, ina ta nanata wannan magana. Ensuring that as many pioneers as possible can complete their KYC and mainnet migration, minimizing forfeiture of Pi due to missed details. Kun ga su karan kansu sun sa akwai wanda suka asara information nasu, akwai wanda an ce secure your account suke ta faɗi tashi ba shine kuka ji suke cewa.
Muna so mu tabbatar da mahaƙa sun samu daman cike ƙa'idar KYC su da migration domin me? Minimizing, mu karanta for future. Shine zancen da na faɗa. Pi ɗin sun fi ka sanin me yake hannunka, shi yasa suke ta bin ka a sannu a sannu, suke ta lallaɓa ka, suke ta baka hankuri, ka je ka yi, ka je ka yi. Sun tunatar da kai, sun sa maka a dashboard, ka je ka yi KYC. Sun san me kai baka sani ba. Ɗan uwa, ya kamata mu ringa la'akari da al'amura da yawa a rayuwa. Suka ce maka minimizing forfeiture of Pi due to missed details, don mu sake karanta. To da a da an saki abun ɗin, gobe ta fara aiki ko daren yau, mutum nawa ne da dubu nawa za su yi asara account ɗinsu? Amma da wannan ƙari sun shigo da email verification, wasu sun yi, wasu ba su samu sun yi ba. Yanzu na tabbatar muku wayanda ba su samu email verification ɗin nan ba, mamaki a sake fito da wata hanya da za su samu su shigar da information. Kun ga da misali da yi asaran Pi miliyan 20 ne, to kun ga yanzu kwata-kwata asaran da bai wuce miliyan 10 ko miliyan 7 ko miliyan 2 ba. Kun gane? Shine minimizing forfeiture of Pi due to missed details. Dan kayi asaran, ka ɓatar da information, password, waye naka, baka samu ka yi KYC ba da sauransu, wayanka ƙarami ne, babu yadda za ka yi ka ɗaura ta wani waya, waye waye da sauransu. Gashi nan dai suna ta fito da hanya yadda dai wahalan da ka shan nan bai tafi a banza ba. Further remedy for corner case. Daɗin kawo magani, abin da zai magance matsaloli ta daban, matsaloli daban da wato matsaloli kowa da irin matsalolinsa da sauransu. This extension serve as another overall remedy. Wannan daɗin lokaci da aka yi yana ƙara dai kasance kamar wata abin da zai magance matsalan for those in specific case by giving them more time overall to complete KYC and mainnet migration. Wa'annan da muka ambato a baya, irin masu wannan matsaloli ta daban-daban, matsala kaza, matsala kaza, to wannan daɗin lokacin dai ƙara ba su dama domin su samu su shigar da KYC su da migration without expending too much additional resource, ba tare da sun sake kashe wasu kuɗaɗe masu dama ba. Kuma ɗan uwa da ya kira ni ya kashe kuɗi sa 40,000 gurin resetting password, gurin canza SIM card, waye waye waye, sai gashi Allah ya taimake shi, ana sako email ɗin nan verification yayi ya wuce. To wannan dai taimaka gurin ganin mutane sun taƙaita kashe kuɗi, additional resource and time on refining the timer to solve one case at a time. Preparing for open network. Kuna ji? Preparing for open network ƙara jaddadawa ake ta yi. Wannan time wannan daɗin da aka yi na lokaci zai ƙara ba da dama don ƙara kintsawa open network a first quarter, allowing more pioneers to complete KYC and migration, strengthen the overall network ahead of open network launch. Wannan dai ƙara ba ma pioneers da dama su gani sun yi KYC, sun yi migration, dai daɗa ƙarfafa a mafi ƙololuwan tsammanin shirye-shirye, mafi ƙololuwan shirye-shiryen da ake na network da ake tsammanin kasancewarsa a first quarter, with more verified participants on mainnet. Da mutane da yawa da aka yi musu KYC, aka yi verifying nasu, we ensure a healthier, muna duba zuwa ga lafiyayyar kasancewar mainnet, more secured, mafi tsaro, ecosystem that is more prepared for open network, wanda ya zamanto a shirye yake zuwa ga, wato idan mutane suna nan da yawa ecosystem masu ɗan Pi ɗin a hannunsu, ba wancan da yawa ɗin nan ba fa da zai kasara abin, a'a, da yawa dai wanda da iya regulating abubuwa a ga ya tashin ta tukunna. Kun san an ce da gwadi gwadi jirgi ke tashi, to da fara gwadawa. To ya kamata kuma ya zama pioneers ba su yi ƙaranci sosai ba.
Wanda ana kasuwanci a wannan ƙasa can babu saboda ba Pi ɗin. A'a, kowa dai da sassake mishi yadda da faffara abubuwan nan. To wannan daɗin KYC da aka yi lokaci zai ƙara ba da dama ga waɗanda ba su yi KYC da migration ba su je su yi, domin hakan zai ƙara ma ecosystem ɗin lafiya da tsaro, duba ga shirin da ake na zuwa open network. Addressing personal questions. To an zo guraren da za yi tambaya ta ɗaiɗaiku. In kai kaman kan ana tambaya ne ana ba da ansa. We understand that some pioneers have many questions about what this extension means for Pi Network as a whole. Let's clarify. Mun fahimci cewa pioneers da dama suna da tambaya, suna da ƙorafe-ƙorafe, suna da tambayoyi zuwa ga wannan daɗin da aka yi. To me hakan yake nufi ga Pi Network baki ɗayanta? Let's clarify. Bari mu bayyana shi mu yi dalla-dalla. Does this extension affect the open network launch? To ɗan baiwa, kaman ɗan baiwa ne yake wannan tambayan, sai aka ce no. Shin wannan daɗi na lokaci za aka yi zai kawo cikas ga open network da muke ta zumuɗin first quarter, har mun cinye wata ɗaya daga cikin first quarter, saura biyu, kawai kwatsam a zuwa ce mana an sake daɗa extension, an ƙara lokaci, wanda da muna ta harshashin kai ba zai yiwu ba ma ƙara lokaci saboda an riga da an zo da kwatsam sai gashi an ƙara. To ɗan baiwa, Pi sun san wannan abu ne ke yawo a zuciyanka, gashi sun yi tambaya sun ba da ansa da kansu. Does this extension affect the open network launch? No. Wannan babu ruwanta. This extension does not delay or affect open network launch plan. Wannan daɗin da aka yi babu ruwanta da shirye-shirye da ake na tafiya open network. The open network is still on track for first quarter 2025. Ku sani cewa fa open network har yanzu shirin da aka mata ake buƙatan a je first quarter ɗin nan ne, wanda mun cinye wata ɗaya yau, saura wata biyu, 2025. The grace period and open network timing are independent. Dan yana da mahimmanci ku fahimta, mun faɗa tun a lecture da muka fitar jiya. Ku sani open network grace period, sorry, da open network timing kowanne da lokacinsa, yana aiki na zaman kansa ne ba tare da open network yana cuɗanyuwa da grace period. A'a, kowanne na hidimansa ne. Shine zancen da aka yi a jiya, na sake karanta ma yau a farko farkon karatun ɗin. Zai iya yiwuwa ma a je open network grace period bai ƙare ba. Wannan 28 za ka ƙara kwanakin. Zai iya yiwuwa cikin su ma je open network, zai iya yiwuwa su ƙare ba je ba, amma the most important thing shine January, February, March, a wannan tsakanin da insha Allah mun cinye January, saura February, March ya rage. What happen if I miss the new grace period deadline? To, me zai faru matuƙar ban samu na yi KYC ko migration a wannan tsakani na wannan deadline ba? If you miss the February 28, 2025 deadline, you will only keep the Pi mined in the 6 months immediately before your migration. Kun ga sun fito da shi ƙuru-ƙuru, maganan da na yi ta ja ɗazun don ku fahimta. If you miss the February 28, 2025 deadline, matuƙar baka samu ka yi KYC, ka yi migration a wannan kwana 28 za ka ƙara ba, you will only keep the Pi mined in the 6 months immediately before your migration. Daga lokacin da za a maka migration wata 6 baya, to iya Pi ɗin da za tura maka kenan. Sauran da revising nasu su koma server, a ƙara danƙara mana mu ci gaba da haƙonsa. Kun gane yadda lissafin yake kenan. Pi mine in the 6 months immediately before your migration. Ka ɗauko wata 6 kana mining, to a ƙarshen wata 6 ko farkon wata 6 za a maka migration. To da koma a yi lissafi, yanzu kana watan nawa ne? Yanzu muna watan ɗaya, sai a koma a.
A ɗibo wata 5 a wancan shekara da muka fita, a gwama da wannan wata ɗaya, wata 6. To daga wannan lokacin wannan Pi da tura maka sauran ko dubu nawa ne za a juyar da shi. Mu fahimta. Any older balance outside this rolling window will be forfeited. Dukka wata balance wanda ya kasance a wajen wannan wata 6n ɗin, to za a ƙarƙame ta. Given the multiple extension provides, we strongly encourage you to act now to secure your full balance. Duba zuwa ga mun ba da wa'adi, mun ba da wa'adi, mun ba da wa'adi, shine multiple extension provided. An baka lokaci, an ƙara maka, an ƙara maka, sai ka ce baka je kai ba. We strongly encourage, muna ƙarfafa baka shawara, muna baka shawara, muna ƙara baka shawari, ka je kai acting now, ka je ka yi yanzu don ka samu ka mallaki, ka yi secure account ɗinka, ka mallaki full balance ɗinka. Pi ɗinka 1,000 ne, 2,000 ne, 3,000 ne, ka gama kayanka, 3,000 na nan a naka, bai koma an danƙaro mana mun nome ta ba. How much additional time has been added to the grace period? Shin wani daɗin lokaci ne aka ƙara a wannan grace period? A total of 2 additional months have been added to the grace period. Kun gane? Wata 2 aka daɗa ƙara ma grace period. Me yasa aka ce wata 2? Ku fahimta. Ai grace period ɗin farko July aka fara. July, August, September, October, November, December. Aka ɗauki July, August, September KYC. October, November, December migration. Aka yi ta ƙara KYC, aka yi ta ƙara KYC, sanda KYC zai tarar da migration 31st December. To yanzu an sake ƙara. To da KYC da migration in general sunansu grace period. Wannan wa'adin da aka ga ƙara, to dukkansu grace period. Kun gane? To yanzu kar ƙwaƙwalwanka ya ce an ƙara KYC, an ƙara. A'a, yanzu makarin da aka yi kwata-kwata na grace period baki ɗaya wata 2 ne. KYC ne ɗan gata, shine aka yi ta ƙara masa. To dama in ba mu manta, 31st December wanda aka yi ta alshashe daji open network YYYY. To grace period ɗin wata 2 ne aka ƙara, shine suka ce a total of 2 additional months have been added to the grace period. Wata 2 aka ƙara ma grace period, which initially scheduled to conclude on December 31st, 2024. Wanda ya kamata a ce grace period ya ƙare kakaf 31 ga watan 12 miladiya 2024, wata ɗaya baya kenan, amma sai aka ƙara. Mene aka ƙara? Zuwa January 1st, har aka yi ta ƙorafi. Yanzu kuma an ƙara zuwa February 28. Wallahi Pi sun gama maka gata. Wallahi mu yi ƙoƙari, Allah ya ba mu sa'a. According to the white paper, kamar yadda yake a cikin white paper, the grace period was meant to be a 6-month period in which pioneers could complete KYC and mainnet migration. A yadda yake a white paper ɗin, ita grace period, wannan wa'adi ta alfarma ɗin, ita wata asalinta wata 6 ne, wanda zai ba ma pioneer dama ya yi KYC migration. But this has now been extended an additional 2 months. Yanzu kuma ku sani an ƙara wa'adi biyu. Wani wata da wanne aka ƙara? January, February. Wanda muka cinye da wanda yanzu aka sake ƙarawa. Ai in ba ku manta ba, January 31st shine watan da 2025 shine ƙarin da aka yi as of December kenan. To sai gashi kuma as of January ɗin an sake extending, an kai February. To we strong why should you do one what should you do now? Shin yanzu me ya kamata ka yi? To bari ka ji, ɗan uwa, abin da ya kamata ka yi. We strongly urge all pioneers to complete their KYC application and mainnet migration step as soon as possible. Muna ba da shawari ta gaggawa zuwa ga Mahaƙa su yi ƙoƙari fa su je su yi KYC ɗinsu, su yi mainnet migration ɗinsu, su yi komai da komai, ya zamanto ba kai ake jira ba, su kake jira. To complete your grace period requirements, domin ka cike grace period requirement ɗinka, first go to your Pi mining app. Kai, Pi duniya ne. Yanzu fa lecture yadda ma za ka yi ka cike grace period suke maka fa, in ma baka sani ba. Shi ne nake gaya ma ɗan uwa jiya da muke waya, Pi fa sun gama ma mutane da baibayi ne fa. Baka da hujja nan gaba ka zo ka ce baka da lokaci, ba baka kaza ba, ba baka kaza ba, ba a'a. Sun gama ɗaura kowa da ruwan jikinsa ne. To complete your grace period requirement, domin ka cike ƙa'idodin grace period ɗinka, first go to your Pi mining app and tap mainnet checklist. Suna ma gaya maka, kar ka zo ka ce kai baka san yadda ma ake yi ba fa. Yanzu ana lecture naka ya da ka yi ka je ka yi ne. At the top of your screen to get to the mainnet checklist or tap the hamburger icon on the top left to open up the menu and tap and then tap mainnet and then mainnet checklist. Complete grace period UI. All the steps to complete grace period and mainnet migration are listed in this mainnet checklist. Note that Pioneer will with tentative KYC status or waiting for full KYC result and migration may need to complete action. For example, some pioneers, ku sani cewa pioneers waɗanda suke status ɗinsu yake waiting, suke tentative KYC status, wayanda suke tentative irin mu kenan, wanda mun wuce an sake dawowa da mu, or waiting for fully KYC result, ko wanda suke jiran KYC result and migration may need to complete actions. Akwai wasu actions da ya kamata su ƙara. To me action din? For example, sai suka ce a misalance, some pioneers need to complete additional liveness check. Pioneers da dama wayanda suke ƙarƙashin wannan sun wuce KYC, wasu an dawo da su baya, wasu kuma tunda aka wuce da su tentative da suka yi KYC suna tentative. To ku sani akwai abin da da ku ƙara yi don tabbatar da ku ɗin ne. Shine mene? Shine liveness check. Make sure the video is clear with good lighting. Ku tabbatar da cewa video ɗin ya fita daidai, wutan ya zamanto normal ne, mai haske ne. In da daddare da ka yi, ɗan uwa, ka nemi wuta, farar wuta, wuta mai haske da kyau. Kun gane irin fluorescent light? Alhamdulillah, yanzu ma yawanci fararen globe ne. Wanda fiskan ka zai fita, wanda a shawarce kawai mutum ya can ya bari gari ya waye, ko irin bayan la'asar hakan nan, ko da safe hakan nan yayi. Komai na nan normal, haske na nan intact, natural light, ya ɗauki kayansa. When prompted in the mining app for such additional liveness check, har idan ka je mining kawai kaga ya fito maka, ka yi ɗauki hoto. Wanda kuka ga na shekaran jiya ma da ya fito har da wata salo yana gaya maka matuƙar baka yi a yanzu ba fa, to da ka samu delay gurin migration ɗinka da passing KYC ka gabaki ɗaya. Please take the liveness check and do not close the pop-up. Ku ji fa, a lokacin da ta fito maka ka ɗauki liveness check ɗin nan fa. Idan ka ce ba za ka ɗauka lokacin, kana ƙara nuna musu cewa fa ba kai bane mai account ɗin. Sign the token acknowledgement. Ka je ka yi signing acknowledgement in the mainnet checklist even if you are still waiting for your KYC result. Har ko da idan kana ci gaba da jiran result ɗinka na KYC ne, to ka je ka yi signing acknowledgement as it is required for anyone to migrate to mainnet anywhere. Saboda hakan yana bayuwa ne zuwa ga dole kowa sai ya rantama wannan hannu a yarjejeniyan. Others must secure the account as required in the mainnet checklist. Wasu za su mallaki account ɗinsu kamar yadda ake da buƙata mainnet checklist. Check your KYC app and mainnet checklist today and take action when prompted in order to receive your final KYC result and get ready for migration as soon as possible. Ka ɗauki dukkan wata, ka duba mainnet checklist ɗinka, ka ɗauki dukkan wata matakai. In baka cike acknowledgement ba, in baka yi creating wallet ba, in baka yi kaza kaza ba, in baka yi lockup ba, in baka yi kaza, duk ka je ka yi domin ka ba da dama a samu a turo maka da final result naka na KYC ɗinka da mainnet checklist, a sama maka migration. Also, remind your referral team and security circle members to meet their Respective deadline. Sannan ka yi tuni zuwa ga security circle members ɗinka su je su yi ƙoƙari su yi KYC, su yi passing, su yi migration, domin kar wannan lokacin ya ƙwace musu. Why is the grace period important? Me dalilin da yasa wannan lokacin da aka daɗa yake da muhimmanci? The grace period is essential for maintaining a real human and decentralized ecosystem while ensuring the integrity and scalability of Pi Network as its transition to open network. Mahimmancin wannan grace period yana ɗauke da adana da kuma fahimtar mutane ne na gaske a wannan decentralized ecosystem ɗin, da kuma tabbatar da ingancin sauri da scalability of Pi Network na shi Pi Network ɗin at its transition to open network, da yake ƙoƙarin ya tashi daga wannan mataki na enclosed mainnet zuwa open mainnet. Here is why the grace period is important. Ga abubuwan da ya sa shi grace period yake da matuƙar muhimmanci. Identity verification: ya ba da dama a ƙara yin identity verification through KYC and migration. Zai ƙara ba da dama, yana ba mahimmancinsa, yana daɗi zuwa ga bayuwar daman da mutane za su samu su yi tabbatar da su ɗin su waye ne. Only pioneers who complete KYC and their mainnet checklist can transfer their mine transferable Pi balance to the blockchain. Iya mutanen da suka yi KYC, suka yi identifying su waye ne, suka cika wayannan ƙa'idodin, su ne za su samu su tura coin ɗinsu da yake transferable zuwa migrated, ma'ana su fitar da coin ɗinsu har zuwa blockchain. This ensure that Pi at open network remain secured. Wannan yana tabbatar da cewa Pi ko da an je open network ma yana da tsaro. Kun tuno maganan da na turo muku na wannan president na bankin Europe na jiya, England jiya. Allah ya datar da mu. Dukkan wani abu sanda suka shirya akan Pi fa, sannan sai suka koma da su ce muku ba ma son kaza, Bitcoin ba ta da kaza, Bitcoin kaza, Bitcoin kaza. Ya za muke ce duk sanda kuka ji suke maganan Bitcoin, haƙiƙanin al'amarin Pi suke nufi. Amma sai gaba za ku tabbatar da haka. This ensure that Pi as open network remains secure, bot free and rooted in real human participation. Wannan yana tabbatar da cewa ko da an shiga open network, Pi zai kasance da tsaronsa da kuma bot free, wato ba robot ba ne suka haƙa, and rooted in real human participation, sannan asalin mutane na gaske ne suka samar da shi. By prioritizing verified users, domin ganin an daɗa ƙara fifiko zuwa ga verify users wanda aka tantance su, the grace periods safeguard the network long-term health, utility and stability. Wannan daɗi na lokaci da ake ta ƙarawa yana ƙara ma network ɗin dogon lafiya, wato ƙara inganta network ɗin, utility da kuma amfani da shi, da kuma stability da kuma tabbatar ita network ɗin, allowing time to migrate while incentivizing progress, wanda hakan yake bayuwa zuwa ga daɗa ba ma mutane dama da kuma daɗin samun nasara. The grace period strikes a balance between giving pioneers adequate time to pass KYC and migrate while maintaining a sense of urgency. Grace period ɗin kuma yana ƙara ba ma pioneers wanda ba su yi KYC ba dama su yi KYC, su yi migration. Sannan kuma yana daɗin sa maka wani nau'i na yin abu a lokacin da ya dace, ka ɗan yi da ɗan hanzari hanzari don ka san akwai lokaci a gabanka. Amfanin grace period ɗin kenan. This policy will serve to accelerate our progress towards open network and its required precondition, as well as help pioneers get more of their referrals and security circles bonuses transferable to mainnet as a result of more members of their referral teams and security circle getting KYC and migrated. Wannan daman zai ƙara tunzura, shine shawarar da suka baka a sama, suka baki, suka bani. A je ma referrals ɗinmu magana su zo su yi wannan abin ɗin.
Idan muka musu wannan maganganun, muka babba su shawari, suka zo suka daure, suka ciccike, aka tuttura musu, to mu ma za mu samu namu bonus ɗin da ake son a juyar da shi nan. To ba za mu juyar da shi ba, za mu sassame shi. Wannan shine a dunkule. Supporting network utility and growth. Wannan time ɗin kuma da aka ƙara zai ƙara ma network ɗin utility da kuma growth, ci gaba. Without KYC and migrated pioneers, without KYC and migration, har idan babu KYC, babu migration, pioneer cannot use Pi. Pioneer bai zai amfani da Pi ba for payment, a matsayin kuɗi, in apps or other transaction, a cikin application ɗin ko kuma wasu harƙalloli, within the utility based ecosystem, zuwa ga wayannan utilities dApp da ake ƙoƙarin ginawa inda za a je a yi cinikayyan Pi ɗin. The grace period ensure timely participation. Shi wannan grace period ya fitar da lokaci ne da za a iya amfani a samu a yi participating, a mallaki Pi ɗin, enabling more pioneers to engage with, wanda haka yana ba tunzura pioneers da dama domin su samu su yi ƙoƙari su cimma, actively contribute to and benefit from the Pi ecosystem growing utility. Wannan lokacin da yana tunzura mutane su samu su yi abin da ya dace akan lokaci domin su samu dama su yi amfani da Pi ɗinsu gurin ganin an ci gaba da gina utilities da ke kan ecosystem ɗin, preventing unverified Pi from impacting the network. Hakan kuma wannan lokacin da ya zamanto katsalan daga waƴanda suka kasa verifying account ɗinsu domin samun access da network ɗin. This policy help prevent unverified Pi beyond the rolling 6 months period from migration to the mainnet. Wannan tsarin ɗin zai taimaka ma pioneers wayanda ba a yi verifying nasu ba, kun gane, although ba za su yi asaran Pi ɗinsu baki ɗaya ba, to za a bar musu na wata 6 daga lokacin da ya kamata musu migration. And it helps avoid creating too much uncertainty for the open network and network planning that is unfavorable to the network and all pioneers. Sannan wannan lokacin zai taimaka gurin rage rashin matsaloli da ake tunanin za ta iya faruwa a kowane irin lokaci. Instead, such Pi will get frees up for mining by other KYC pioneers in the future. Shi ne maganar da na gaya muku, wanda ya yi shirme, ya je ya yi wasa, yana ganin har yau Pi ƙarya ne. Wai a wannan gaɓan ma tukun, ni mamaki ma abin yake ban. Wai a wannan gaɓa ma mutum na ganin wai Pi ƙarya ne. Oh, la ilaha illallah. Allah mun gode maka, lallai ka mana gata. Instead, such Pi will be freeze. Kun ji maganar nake gaya muku, there is nothing like burning mechanism akan Pi. Ku sani wannan Pi ɗin fa da ƙarƙame ta ne upon up for mining. Sannan a juyar da ita, a komar da ita a mining nata by other KYC pioneers in the future. Ga pioneers wanda aka musu KYC a nan gaba. To, Allah ya sa ma ci gaba da mining Pi ɗin ma bayan da muke tunani. Final thoughts. Zance ta ƙarshe ko tunani ta ƙarshe. The additional time provided by this extension is another step towards ensuring that more pioneers have the opportunity to fully participate in the Pi Network ecosystem. Wannan daɗin lokaci da aka yi yana ƙara ba da dama ne. Mun yi tunanin mu sake ba ma pioneer da ba su cike KYC da mainnet migration ba daɗin dama domin su samu su cike, su ma su zo su same mu, mu haɗu mu yi participating a wannan ecosystem ɗin. Whether you have been with Pi since the beginning or joined recently, ko da kai tsohon pioneer ne tun fil azal ko kuma baka jima da shigowa ecosystem ɗin ba. This extension is designed with you in mind. Ku sani wannan daɗin da muka yi fa mun ƙirƙire shi ne saboda me? Tunanin da muke naku da yake cikin zukatanmu, ba ma so ku yi asara kenan, shine ma'ana. But don't wait, sannan ka sani kar ka jira. Act now, ka yi act now to secure your Pi and be part of the growing mainnet community. Ka yi aiki yanzu, ka tashi yanzu, ka huɓɓasa, ka je ka yi dukkan abin da ya dace a Pi application ɗinka.
Ka yi mainnet, ka yi KYC, ka yi migration, a samu a tura maka, domin kai ma ka kasance ɗaya daga cikin wannan growing mainnet community na Pi. Together we are building something truly revolutionary. To, abin da har gobe mutane mu mun kasa fahimta kenan. Mun ce muku Pi is a revolutionary cryptocurrency. An zo a canja akalar kuɗin yanan gizo ne na cryptocurrency da muke fama da shi. Amma mutum ya tashi sai je ɗauko fundamental analysis ɗansa ta banza ta wofi. Ya ɗauko technical analysis, ya da ka yi analyzing abin da babu irinsa a duniya a yanzu? Abin da ya sa har yau aka kasa gano hakikanin farashin Sidra da Pi kenan. To, gara Pi ma yanzu muna iya tracking wasu abubuwa ta soft code da Kusashi yake shigarwa. Revolutionary ne, babu irinsa, babu irinsa, babu irinsa. Da bakinsu suna gaya muku babu irinsa. Together we are building something truly revolutionary. Da ni da kai da ke a tarayyan da muka yi, muna gina wani abu ne na gaske wanda zai zo da juyin juya hali. Shi kuma ƙa'ida, ku je ku duba duk abin da aka ce muku revolutionary, wanda yake ƙasa ne, ɗan talaka wanda ba na ɗan kowa ba ne, wanda ba san shi ba, shi ne zai zama wani abu. Wanda kuma ake ganin babba ne, matuƙar bai ɗauki matakin da wannan ya ɗauka ba, shi sai ya dawo ƙasan shi, ɗan mai tura kuskus sai ya hau sama. That is revolution for you. Baza ta ɗaya sake lale ne, shine revolution. Ku fahimci wannan. Let's take this final step as a unified network to prepare for open network. Mu yi amfani da wannan gaba ta ƙarshe na wannan kwana 28 da aka fidda mana. Mu yi amfani da shi don ganin fa mun yi aiki tuƙuru domin shirye-shiryen tafiya open network. Ana ta jaddada maganar network. An yi lokacin da baya sai mun gama kasa kunne mu ji me Pi da su faɗa. Pi sai sun gama update, ko maganar network, open network guda ɗaya ba ka ji a ciki ba. Haba yan uwa, shine wani bawan Allah yake mun magana akan siyan Pi ɗinsa guda 30 jiya, wai dai wani uzuri. Na ce, ɗan uwa, ni shawarin da zan baka, wayan ma ka siyar da ita, ka yi uzurin gabanka, ka bar Pi ɗinka, ka bar account ɗinka. Na san me nake faɗa masa. Mutane nawa ne suka daga Pi ɗin suka sai suka kasa dawowa da shi? Baccin mun san kuma sayar da Pi compromisation of account ne, mun sha faɗa muku. Mu daure, ƙasar nan babu mai jin daɗi a cikinta in ba azzaluman ba ne. Mu daure mu kai ƙadamin nan tare da ku. Abin da muka yi ma kanmu shi muke gaya muku kuma kanku, Allah shi ne shaida. Previous posts, the exciting expansion of Pi Network ecosystem interface. Wayannan abubuwa ne wanda ba they are not necessary. Saboda haka Allah ya datar da mu alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan open network da mu cikin ƙoshin lafiya da wadatan zuci. Allah ya taimake mu, ya ba mu cikakken nasara. Daga naku Nuruddin Musa ke magana. Wassalam.